Ina tare da Sheikh Malam Nasir Abdulmuhyi. Me za ka ci kan wannan shiri na zanga-zanga da ƙungiyar kwadagon Najeriya take shiryawa?
To, alhamdulillahi wa salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Bayan godiya ga Allah da salatu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, kamar da ka sani, ƙungiyar jama'a ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda Sheikh Ismail Idris ya kafa ta mai kwata a nan Jos, ƙungiya ce da take kira zuwa ga ilmantar da mutane addinin musulunci tsantsa da gusar da bidi'o'i, sannan kuma da jan hankalin mutane su ilimi kuma su aiki da ilimin bisa karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, cikin manufofinta wanda take yi shine ilmantar da mutane muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali, sannan kuma ta sha faɗa wa al'umma, musamman tun daga Malam Sheikh Ismail Idris da kuma malamin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Jingir. Wa'azin da ya mana a wannan sati da ya gabata shine kar mu yadda da zanga-zanga, kar mu yadda da zanga-zanga. Zanga-zanga ba hanya ce ta warware matsala ba, kuma zanga-zangan mun ga illolinta a ƙasashen duniya daban-daban, wanda ƙarshe abin da ya haifar shine ɗa mara ido. Ina misali, yanzu zanga-zanga ta dirkake Sudan, mun ga irin ɓarnar da aka yi wanda babu dalili, ba gaira ba dalili aka dinga yin wannan zanga-zanga, ƙarshe ƙasar ta dawo wani iri. Mun ga abin da ya faru a Tunisia, jarrabawa da aka samu wani mutum saboda tsaba wauta ya kunna wuta a kansa don wauta ya kar kansa, ranar lahira kuma a wajen Allah zai tashi kafiri. Sannan mun ga abin da ya faru a ƙasashen su Libya, mun ga abin da ya faru a Somalia, mun ga abin da rigimar ta fara da Rwanda. Wayannan hanyoyi ne da duk muka gani sai muka gane cewa to me ma tarihin zanga-zanga a musulunci. Tarihin zanga-zanga a musulunci dai, wanda suka fara su shine Shi'a, wanda su suka fara ƙago shi suka je asali kuwa shine abin da ya kai su na cewa sun zo za su je aikin haji, amma suka juye suka dawo Madina, wanda suka yi zanga-zanga sai na Usman sai da suka yi dalilin kashe shi. Bisa wannan dalili mu a musulunce aka tsargi yin mugun abu na zanga-zanga, don haka musulunci bai yarda da shi ba, bai amince da shi ba. Amma ba laifi ba ne hukuma in ƙa'ida ta nuna cewa akwai haƙƙin bayan Allah akan hukuma, to ta ba da haƙƙinsu, kuma a hanya ta tattaunawa, a hanya ta zaman lafiya, a hanya da ta dace. Ita kuma hukumar ƙodago ba lallai ba ne kamar da shugaban masu malamai ta ƙasa yake yanzu daidai ne mu nawa suka ringa biyan mu, sau nawa suka taro wani abu suka ce to malamai, tunda ku bayan Allah ne, yaushe ne kuka tattara wani abu kuka taɓa bawa malamai su yi? Amma sai ranar da butuna ta tashi sannan ku tattara ku ce to wani ku sa malamai a ciki. Don haka wannan mu a wajenmu ba mu amince da shi ba a musulunci don bai da kyau. Amma lallai ne hukuma in akwai haƙƙin da ke kanta, wajibi ne ta yi tsaye ta ba wa haƙƙin mutane. Kuma ana shan wahala, Tunda ana shan wahalar nan, to hanyoyin da ya kamata a sauƙaƙa mutane tuni an sani ina ne rumbuna suke na abinci, a fito da shi a ba mutane, ina ne wurin da ya kamata a sauƙaƙa mutane wajen mai da sauransu. Don me? Don wannan ita ce hanya mafi zaman lafiya. Wannan shine a taƙaicen taƙaitawa. Kuma duk wanda ya shiga cikin hanyar zanga-zanga ba lalle ba ne fa in ya fita daga gidansa ya dawo. Don me? Don mun ga illarsa. Da haka kuma mu shekaru kamar 50 da suka wuce, iyayenmu ba su da arziki da ya kai irin na yanzu, amma suna cin jinkin, suna cin ƙuli-ƙuli da sauransu, amma ba ranar da suka tashi suka ce su hanyar zanga-zanga suka bi don a zauna a biya musu haƙoƙinsu. Sun yarda da matsayin arzikinsu da Allah ya ba su, sun yarda da matsayin da suke kai, kuma sun zauna lafiya. Duk inda hanyar da ya kamata a ce a nemi abinci a taimaka mutane kuma ta bi.
Akramakallah,
Wannan shi ne a taƙaice.
Wato dai akramakallah, ita ƙungiyar ƙwadago a nan ta sake bin wata hanyar daban kenan ta nuna wa gwamnati cewa mutane na cikin wahala.
Yawwa, hanyar ƙodago, ƙungiyar ƙodago ƙungiya ce da take da ƙarfi a kowace ƙasa a duniya, suna da cibiyoyinsu daban-daban. To hanyar da za a bi ita ce ya za a yi ki nuna wa hukuma ga wahala da mutane suke ciki, kuma ta hanya ta lumana. Amma hanyar zanga-zangar nan in aka yi ɗaiɗai ne wanda zai dawo lafiya, domin ƙarshe ko an ce za a yi da lumana, wani ransa zai ɓace ga wani dama yana jin haushinsa ya mari wani ko doki wani, ƙarshe sai Allah kaɗai san abin da za a yi.
Alhamdulillah. Sheikh Muhammad Nasir Abdulmuhyi, mun gode ƙwarai da gaske.
Allah mana gudunmawa, Allah ya tsare, Allah ba mu kariya, Allah ba mu lafiya.